والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun littafin Kitabul Kaba'ir da muke gabatarwa. A yau Juma'a a huɗu ga watan biyar ga watan Rabi'ul Awwal a shekara ta 1000 hijirar Annabi sallama da 444, wanda ya daidai da 30 daidai ga watan 'yan albashi a 2022. Idan ba a mance ba, muna cikin darasin da yake magana akan haramun ne mace ta yi shigar maza, maza su yi shigar mata, wanda Allah mataukakin sarki malam ya kawo mana maganganu da duk abin da ya kamata, wanda idan ba a mance ba za mu tashi inda malam yake magana, inda yake kawo mana wato faɗin malam da ya kawo mana magana ta Abdullahi ɗan Umar da kuma Abdullahi ɗan Amru a lokacin da suka je wajen Zubairu ɗan Abdulmutallib. An yi maganar nan, so za mu tashi ne wa min af'alin lati tul'inu alaiha almar'atu idharu zina. A wannan gabar za mu tashi. Mala ya ce wa min al-af'alin lati tul'inu alaiha almar'atu izharu zinati. Yana daga cikin abubuwan da aka tsinewa mace, ma'ana tsinuwa, mace ta shiga tsinuwa, shine izharu zina, bayyana ado. A ce mace ta yi ado ta dinga bayyana wanda ba muharramanta ba. Kana da mata ci aka yi taimaka ado a cikin gida, shine abin da malamai suke cewa haramun ne lokacin da matar aure za ta fita unguwa ta cancaɗa kwalliya, kwalliya wacce iya mijinta za ta yi wa. Amma mafiya yawancin matan Hausawa sai za su fita unguwa suke yin wanka ko suke yin kwalliya. Sai kaga 'ya'yan suna tambaya, "Umma, unguwa zaki?" Sai su dinga dukansu ko suna zagin su ce ba na wanka sai zan fita. So kaga yaro ma ya gane abin da yake faruwa a cikin wato tsakanin iyayensa mata. So izharin zina, duma ta auren da take a cancaɗa ado in za ta fita, wannan ta shiga cikin tsinuwar Allah madaukakin sarki. Don haka dole mata su kiyaye. Babu kyau mace in za ta yi wato ainihin fita ta cancaɗa ado. Sannan ba za ta kawo turare mai kamshi wanda duk inda ta wuce dole a ɗago a kalle ta ba, ma'ana an san wata wacce ta mai turare ta wuce. Don haka haramun ne wannan, ta shiga cikin tsinuwar Allah. Wanda aka yadda su ga adanta su ne Allah ya gaya mana cikin Suratun Nuri, Allah ya gaya mana mijinta shine wanda zai fara ganin adanta, ko mahaifinta, ko mahaifin mijinta, ko ‘ya'yanta, ko ‘ya'yan ‘yan uwanta, ko ‘yan uwanta maza, ko ‘yan uwanta mata, ko ‘ya'yan ‘yan uwanta mata. Wannan duk babu laifi, har zuwa ga mata ko wasu jama'a ta mata, ko kuma wato abin da yake na irin abin da ya shafi sukun sha muskilin, wanda su lamarinsu ma ba su buƙatar mace, ba sa damuwa don sun ga mace, ba su sha'awarta. So wannan shi ma malamai suka ce babu laifi. Sannan kuma abu na gaba, abin da yake na ƙananun yara da ba su iya bambance al'auran mace, wannan kenan, don haka babu laifi. Allah mataukakin sarki ya samu dace. Don haka dole ne mata su kula, amma babu laifi a budurwa ba cancaɗa ado mutuƙa gaya ba, ɗan dai sama-sama. Saurayin da aka yadda aka amince masa zai aure ta, ta yi kwalliya ta zo gurinsa zance, wannan babu laifi. Ya zo cikin Badarul Zaujai, ya zo kuma cikin littafin Tuhfatul Arusai. Wannan malamai sun yi maganganu, babu laifi dan saurayin da zai auri mace, ba wai wanda ba auren mace zai ba, kuma shi ma ba ca aka yi ta bayyana ado gaba ɗaya ba, a'a, ta ɗan yi ado aka ce, domin wannan abin da ta bayyana na ado shi zai ja hankalinsa. Sannan kuma kada ta yi masa coge ko ƙwange, ba ta da gashi ta tubga kofi ko ɗan kwali, ba ta da wani ta yi wato ainihin algush, a'a, ta zauna yadda take domin ya gani ya aure ta a halin da take. Kada ta je ta fice ƙa'ida da yanda ba haka take ba.
Don haka bayyana ado na mace shi ma ya shiga cikin tsinuwar Allah. Mala ya ce wa zahabi, da wato azurfa, mace ta yi adon azurfa ta fito a bai ta bayyana wannan adon, shi ma ya shiga cikin tsinuwa. Wal lu'lu'u, da kuma lu'lu'i shine zinariya, mace ta inga yin adon zinariya tana fitowa don wasu ganta, wannan shi ma ya shiga cikin haram. Min tatin niqabi, a cikin ƙarƙashin abin da yake na ƙasan niqab, ma'ana wannan abu da mata suke sa liƙabi kenan. To mace dole ta shiga ƙasan liƙabi, ta zama ala ayyi halin tana tare da liƙabi, musamman matar aure. Malamai sun yi sauƙi ga 'yan mata, malamai sun yi sauƙi wanda su kansu matan auren ma akwai malaman da suke gani ba wajibi ba ne a kansu lalle lalle sai sun sa wannan ɗin shi liƙabin. In dai ta sa hijabi ta yi shiga ta mutunci da ba ta yin tabarruji, wannan malamai sun yi sauƙi a ciki. Abu na gaba malam yake cewa wa tatayyibuha bil miski wal ambar wal ɗibi idza kharajta. Malam ya ce wa tatayyibuha, adanta, bil miski, da turaren almiski, wal ambar, da turaren ambar, wa ɗibi, da kuma turare na ruwa ko na shafawa ko na wuta, lokacin da za idza kharajta, idan za ta fita, to wannan shi ma haramun ne. Kaga kamar yadda muka yi waccan magana a baya kenan. So ya dawo gashi malam ya kawo mana maganar haramun ne kai tsaye, babu kyau. Don haka maza ku dinga yi wa matanku wannan nasiha, ku dinga lurar da su cewar haramun ne irin waɗannan abubuwa. Amma sai ga mutum dan shashasha ne shi, matarsa lokacin da take gida ba ta yi masa ado ba, wai za ta fita za ta yi ado har yabanta yake yi, shirman banza. A'a, lokacin da take gida ta cancaɗa ado matarka sai ka yabe ta, yabo kuma na ƙin ƙarawa, yadda duk wani yabo da za ta ji daga gurin wani ba zai hure mata kunne ba. Amma zai ga yanzu mazaje ba sa yaban matansu. Matarka ta yi kwalliya ka dinga yabanta, kana kai wance kin iya kwalliya, ni tun da nake ban taɓa ganin wacce take kwalliya irin taki ba, kuma alhali ƙarya kake. Saboda ka ga 'yan mata nawa ka kalla, ita kuma tana jin daɗi tana kai wane kana da zolaya, daɗi take ji a zuciyarta. Haka mata suke, dole ka yabe su. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Don haka wani abun laifin maza ne, laifin maza ne, sakaki ne irin nasu. Malam ya ce wa libasaha sibaghatin, da kuma a ce tufafi rinanne, lokacin da mace za ta fita ta kawo tufafi mai ado, mai zane, mai launi mai kyau ta sa, wannan shi ma haramun ne. A ba a so, ba a son ta kawo tufafi gogagge mai kyau, ma'ana ba guga wannan ta guga, a'a gogaggen da ya sha launin kala mai kyau, wannan ya zama haramun ta sa ta fita da shi. Amma yanzu abin da ya zama shine ma kenan, sai ga kai kana fama da yadin ₦1,000, amma mace ina za ta nemi holan ne ko kwadebuwa ko atamfofi kenan yar 50,000 ita za ta sa ta fita. Kai kana fama da yadin 1,000. Kuma a wannan lokacin idan ta sa wannan atamfar ta fita ta cancaɗa adon, tsinuwar Allah da ta mala'iku ne suke binta, saboda me? Ta kai raini wajen abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mata iyaka kuma bata tsaya ba. An ce kada ta huce iya, kada ta huce makaɗi da rawa wajen cancaɗa ado, ta yi saisa saisa in za ta fita. Amma matan aure ba ruwansu yanzu, shiga suke irin yadda suka ga dama. Malam ya ci gaba da ce mana wal uzri wal hariri wal aqbiyati al-qisari ma at-tawil as-sawbi wa tawsi'at al-akhmami wa tadawilha ila ghairi dhalika idha kharajta. Lokacin da mace za ta fita, aka ce idan ta kawo izar ɗinta, ma'ana gyauto zani kenan, idan ta ɗaura, bayan kuma zani sai ka ce lokacin da za ta kawo ɗan kwali ta ɗaura kallabi kenan, to sai ta ɗauko na alhariri ta sa, wannan ya zama haramu. Wannan shine ainihin tabarruji. Mace ta kawo riga kuma da ta wannan alhariri, dan alhariri shi kusan shine yanzu kayan da aka mai da shi na bacci. Yawancin gidajen da suke na 'yan gayu ne suna da kaya na bacci, zaka ga irinsu suke amfani da shi. Musamman zaka ga a ce Wannan za ka ga kaya ne masu bin jiki kuma masu laushi. Duk lokacin da mace ta sa wannan tafta, ta shiga cikin tsinuwar Allah, ko ɗan kwali ko zani ko riga idan za ta fita. Sannan kuma da tsawaita kaya, a ce mace ta tsawaita kayanta ba don komai ba sai don ado, a wannan shi ma ta shiga tsinuwar Allah. Sannan ta girmama ɗan kwalinta ko ta tsawaita shi ba don komai ba sai don ado, shi ma wannan ta shiga tsinuwar Allah. A'a, ana so ne ta yi daidai wa daida yadda sauran mata suke yi. Malam ya ci gaba da cewa, malam ya ce wa kulli zalika min tabarruji alladhi yanqutu Allahu alai. Wannan di ya shiga cikin nau'in tabarruji, ma'ana yin nuna tsaraici da Allah yake yin azaba saboda an yi. Allah yana yin azaba saboda waɗannan abubuwan da duk muka lissafa. Wa yanqutu fa'iluhu fi dunya wal akhirah. Malai ce Allah yana azabtar da wanda yake aikata wannan a ina? Nan duniya da kuma ina? Lahira. Da kuma lahira. Ina fata ana fahimta. Wannan kenan. Malam ya ci gaba da cewa wa hadhihi al-af'al allati qad ghalabat ala aksar an-nisa. Malam ya ce wannan ayyuka ne wanda yanzu sun rinjaye mafiya yawan mata, sun rinjaye mafiya yawan mata. Ya zama wai an zo wani zamani in ka ga mace da hijabi budurwa ce, in ka ga mace da gyale matar aure ce. Ka ji wani lalacewa don Allah. Madadin a ce ita budurwa da take tallan kanta, take neman ina ga wanda zai zo ya taya, tunda a kasuwa take, sai ta sa mayafi mai kyau, shi ma ba mai tabarruji ba. Ita kuma matar aure ta kawo hijabi mai kyau ta saka don ta kuɓuta daga sharrin shedanu wanda za su tare ta akan titi. Kasan akwai marasa kunya, wani ko ya tabbata matar aure ce sai ya tare ta, wani ko gaɗa a tare da ita sai ya tare ta, masu fasikanci. Akwai wani labari wanda ita matar aure ce, ita take ba da labarin da kanta, lokacin da asirinta ya tona Allah ya shirye ta. Kawai ya tare ta, gashi ya ganta da 'ya'ya, ɗaya a goye ɗaya a hannu, suna tafiya. Da ya tare ta sai yake ce mata ya bata ji ba. Ta ce me za ta ji? Ya hure mata kunne da cewar gashi gashi, ai shi ya ganta, wallahi tallahi yana son ta. Ta ce ta fa matar aure ce. Ya ce ita har damuwa za ta to me da me sai me dan matar aure ce, yadda kike kyakkyawan nan kaza kaza, san kowa kin wanda ya rasa, gashi ma mijin naki saboda baya kula da ke ya baki a ƙasa yake tafiya. Ka san mata da son ziga. Shikenan sai ta biye masa, wallahi kuma haka ne, sai ta bashi lambarta. Shikenan sai ya dinga kiranta, yana kiranta, yana kiranta, wata ran kawai asirin su ya tono. Da kanta ta fito tana kuka tana faɗe cewar ga abin da ya faru. To kaga irin wannan bala'i ne da musiba. Allah dai ya sa mu dace, Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu. Matan ma da suke yi, Allah ya shirye su, Allah ya ganar da mu baki ɗaya, Allah ya shiryar da mu hanya madaidaiciya. A dan haka ne malam ya ci gaba da ce mana qala an hunnan nabi sallallahu alaihi wa sallama, akan su manzon Allah, saboda haka yake cewa itla'atu ala nari, na leƙa cikin wuta. Na'am,
وهذه الأفعال وهذه الأفعال التي التي
na'am, na'am. Shine wa hadhihi al-af'alu allati qad ghalabat ala aksar nisa'i, mun faɗa ko mun yi, shine aka ce shine abin da yanzu ya zama a zamani mafi yawan abin da ya rinjayi mata. Eh, shine mun yi maganarsa. Manzo Allah yake cewa itla'atu ala nari fara'aitu aksar ahliha an-nisa. Manzo Allah ya ce na leƙa cikin wuta lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yace da na leƙa cikin wutan nan sai na ga mafiya yawan 'yan cikin wuta suwaye? Mata ne. Menene yasa? Manzo Allah ya ce a wani hadisin ya ce saboda me? Kufranul ashira, saboda kafircewa dangi ko kafircewa wani alheri da kai musu. Idan zaka shekara 100 ka ne wa mace so ɗaya ka kasa, ca za ta yi me ka taɓa yi mini, me ka taɓa yi mini. Haka mata suke.
Mace za ta ce, "Me ka taɓa yi mini?" Haka a makarantar matan aure da aka karanta wannan hadisi sai suka rure, sai wata ta ce, "Wallahi da haka muke." Wata dattijuwa ta ce, "Da haka muke." Kaga ba wani zancen a ce ga wannan ce mai yi ko wannan, a'a, in dai kana yi yau ba kai ba, kamar ƙaramin yaro ne. Duk yadda ka kai da sai masa biskit kullum kana siya ko alewa, rana ɗaya ka ƙi siye, to ka yi laifi. Allah ya sa mu dace. So wannan kenan. A dan haka ne malam ya ci gaba da wannan hadisi saboda kuma leƙe da matan aure suke, mace ta leko daga gidan mijinta ba da izini ba, ko mace ta fito daga gidan mijinta ba da wani laruri ko uzuri ba ko izini ba, sannan ko mace ta dinga ɗiban kayan mijinta, sannan ko mace haka dai abubuwa wanda duk ya shafi irin wannan nau'o'in. Ina fata an fahimta. Don haka ne kaga wannan gudu da irin wannan nau'in hadisin zaka ga kuma yanzu gashi na ɗaya tabarrujin da mata suke yi. Allah madaukakin sarki yake cewa wala tabar, masha Allah. Sau da yawan lokaci mata sai ka ga tabarrujin da suke, shi sa Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatul ula. Ku tabbata a cikin gidajen ku ku mata, kada ku dinga fita kuna yin tabarruji irin na jahilan farko. Yau da yawa idan ka ga mutumin banza ya tare mace, ya ganta ne da shigar banza. Yau da yawa idan ka ga an yaudari mace, ainihin shigar banza aka ganta da ita. Amma idan da za a ganki kin shiga cikin alfarmar hijabi, kin zama mutuniyar arziki, to wallahi babu wanda zai shayin tare ki. A sau da yawan lokuta za ka ga idan namiji ya tare mace, ya ganta ne da shigar banza. Amma da za a ce mata su dinga kamewa suna kintsa kansu, ba wa yacce za a yi mutumin banza ya tare ki, ba yacce za a yi ya tare ki. Abin da ya sa mangwara suke bin, abin da ya sa kuda yake bin mangwara, saboda ya gan shi a buɗe ne. Shi yasa dole kowane mutumin banza ya bi ki, saboda ya ga kin yi shigar banza. Amma da za ki yi shigar arziki, wallahi duk mutumin banza ba zai zo gurin ki ba. Amma sai dai lokaci ma ya lalace wanda za ka ga su ma mafiya yawan masu hijabin wai ta ciki na ciki ne. Yawanci za ka ga idan suka fito ne daga gidan iyayensu, amma da sun fito sun yi nisa sai su cire hijabin. Kaga an samu matsala, ba abin da aka so ba kenan. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa ma taraktu ba'di fitnatan hiya adurru ala ar-rijali minan nisa'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ji fa, yake cewa ban bar wata fitina a bayana ba sama da cutarwar da maza za su ke fuskanta daga gurin mata. A can fa muka karanta hadisi a baya cewar idan kana sauraron son zuciyar matarka za ka halaka. Gashi kuma yanzu manzon Allah yake ce mana ban bar wata fitina da musiba. Yau idan ka ga namiji yana ɗan ƙaramin hauka, mace ce ta sa shi, mace ce ta dalili. Idan ka ga namiji ya dage tuburan yana abu, mace ce ta sa shi. Wata take cewa su mazan nan ba su da tausayi, ba su da imani. Mu zo mu girka musu abinci, mu zauna mu ne musu girki, amma su ba ruwansu.
Shi kuma ya
Idan rashin imaninsu ya tashi haka za su tafi su je wai su karo mana kishiya. Allah ne bai ce a yi ƙarin auren, ya halatta ba haramtawa ba.
Shi kuma shi ba shi samo ba.
Shi to amma idan mace za ta tuna namiji shine zai hau bene mai hawa 10 ya yi rufi.
Da
Namiji shi zai hau irin wannan sabis ɗin mai tsayi ya yi aiki a kansa, akan ya nemo ya kawo mata ta ci. Amma sai yau ɗaya ya zo da buƙatar da ba ruwanta, ba taimakonta, biyar ɗinta ba za ta yi ciwon kai ba, amma sai ta ce namiji ba, namiji azzalimi ne, ba ɗan goyo ba ne, bayan uwarsa ce ta fara goya shi. Yi mana sai ka ji mace tana namijin lusari ne ma ya zo yana Allah ne ya halatta, kin ga. Sai ta ce ka ji munafiki, dama namiji azzalimi ne, ba zai tashi wa'azi ba sai ya tashi ƙarin aure, sai ka ji ya zama malami. To manzo Allah ya ce ban bar wata fitina a bayana ba sama da musibar da maza za su ke fuskanta daga mai mata. Kuma wallahi yanzu ana gani duk haka, za ka ga wani ustazu ya zo ita gumi ila kurda shi, tun ya buɗe littafi yana karantawa, littafin ma ya faɗi da kansa. Sai aka tambaye shi wai me dalili, sai yake cewa ai budurwarsa ce, yau kwana nawa ya kirawo ta, ya kirawo ta, ya kirawo ta, ta ƙi ta daga, ya rasa yacce zai ce. Ka je gidansu? Ya ce ya je, ta ƙi fitowa. Allah ka raba mu da asiri. To kaga wannan sha'ani ne wanda yake tun na mata ne, sabga ce wacce duk abin da ya shafi mata ne. Allah ka rufa mana asiri. Fa nas'alullaha ay yuqina fitnatuhunna. Mala ya ce muna roƙon Allah, Allah ya kare mu, ya tsare mu daga fitinan nan tasu ta mata. Wa ay yuslihunna wa iyana bimannihi wa karamihi. Muna roƙon Allah da su da mu ɗin duk ya saita mana lamuran mu gabaki ɗaya da wato datarwarsa da girmamawarsa Allah madaukakin sarki. Mala ya ce mau'izatan, tunatarwa. A bayan wannan darasi an cika da shi. Mala ya ce mau'izatan, tunatarwa. Yabna adama, ya kai ɗan annaba Adamu, ka annaka bil mauti wa qad faja'aka wa hajama wa alhaqaka biman sabaqaka min al umam. Yace ya kai ɗan annaba Adamu, hakika kamar kai ga kafa kai mutuwa ne, zaka mutu ba, kuma gashi rashin lafiya ko nauyi na rayuwa ko tsufa yana kama ka, sannan kuma labari ya zo maka na al'ummatan da suka gabata sun shuɗe kamar ba a yi ba. Wa naqalaka ila baitul wahadati wa zulmi, kuma za a ɗauke ka a kai ka wani gida wanda yake na me, kai kai kadai zaka zauna, da kuma me, duhu a cikin gidan. Wani gida ne wannan? Eh, kabari ko? Haka za a je a sa ka abin ne ka kai kai kadai, ba tare da wani za a ce shigai ta yashi zama ba. Duk sanda matarka take ma ba za ta taya ka zama a kabari ba. Duk sanda 'ya'yan da ka tara musu dukiya a duniya suke maka, ka gama wahala a kansu, ba za daidai da minti 10 ba za su karawa bayan an binne ka, tafiya za su yi su baka, tafiya za su yi su baka. Amma kuma kana sharkace mai walle yadda ka ga dama a duniya, kana asarar lokacinka a banza da na wuri. Shi yasa malamai suka ce mutane guda uku, guda biyu, guda ɗaya shine datacce, guda biyu ɗaya yana kan siraɗi ne, ma'ana yana baya nan baya nan, baya tsakani, baya halaka ba kuma ya mai dacewa. Sai kuma guda ɗayan na ƙarshe shine gaba ɗaya halaka ce. Na farko shine wanda ya dukufa ya rabu da duniya yake neman mai lahira tukuru. Na biyu kuma wanda ya haɗa duniya da lahira, kaga ya haɗa neman duniyarsa da neman lahirarsa daidai da daidai. To wannan shine yake baya can baya can, shi dan idan duk yanda Allah ya da shi ne. Sannan na uku shine wanda ya watsi da lahira ya dage da neman duniya, kaga wannan yayi asara duniya da lahira, duniyarsa da lahira, wannan yayi asara, ba shi ba ci gaba, ba wani abu da zai same shi na jin daɗi a ranar sakamako. Malam yake cewa wa min zalika, yana daga wannan, ila asqaril mauta mukhimatan bainal qiyami. Malam yake cewa ai a haka ne za a zaunar da kai a cikin wannan duhu, za ka zauna a cikin wannan duhu har tsawon wani lokaci. Mufarriqan min malikin mujtami'an wa min shimalika man tazama. Mala yake cewa zaka zauna a cikin wannan kabari da duk abin da ka mallaka fa ka bar shi a nan duniya. Kuɗi, ‘ya'ya suna duniya, aikinka na ƙwarai ya bi ka cikin kabarinka. Haka zaka je ka zauna ka yi rayuwa a cikin kabari ta barzaku. Mala yake cewa Wala tadfa'u bi kasratil amwali wala bi quwwatil qidami. Yace duk abin da zaka fuskanta a kabari, wallahi duk tarin dukiyarka bata isa ta hana azabar kabari da za a yi maka ba. Haka duk tarin duk wani abu da ka tara na yan aiki da duk wani mai ma hidima, wani sakagai da ka tare, wallahi ba za su hana a yi maka azabar kabari ba. Wallahi tallahi ka dage ka yi aikin alkhairi, ka yi aikin Allah. Amma duk wasu 'yan sanda da kai suke gadinka, duk wasu soja da suke gadinka, ko DSS da suke gadinka, duk wani wanda za a sa ya zo ya gadinka, duk wannan wanda suke ma hidima, ma da ya ce wal khidami, da duk wani wanda yake ma hidima, wallahi tallahi ba zai hana, bai isa ya hana ai ma azaba ba. Dukiyarka ba ta isa ta hana ai ma azaba ba. To ya ilahi alalamin, ina hankalinmu yake? Ina hankalinmu yake ba za mu kula da wannan lamari ba? Kada ka ga wai ka tara dukiya, a nan za ka tafi kabata. Yau ina Ƙaruna yake? Allah fa ya ba mu labarinsa a cikin Alƙur'ani. Allah yake cewa taskar mukullin taskar Ƙaruna ta dukiya, mutum 10 ne suke ɗaga shi, suke iya ɗaga shi su buɗe taskar. Kai da baka kai wannan ba, yau yana ina? In mulki ne, ina Fir'auna? Tsaro wanda ya ce shi ne Allah, yau yana ina? Idan tsangon makafirci ne da rashin mutunci, ina Abu Jahil, ina Abu Lahabi, suna ina? Babu su, sai dai labarinsu. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka sa mu dace. Mala yake cewa to don haka duk waɗannan yawan dukiya da yawan 'yan aiki da ƙarfin 'yan aiki, wallahi ba su isa sai hana ai ma azaba ba. Wa nadimtu ala tafri'in ghayatan nadami, wallahi sai kayi nadamar abin da ka aikata lokacin da ka kasance cikin kabari, nadama kuma wacce take cikin karawa, saboda abin da ka aikata a nan duniya. Kana ganin kai mai kuɗi ne, ka ƙi ka bauta wa Allah yadda ya kamata, ko kana ganin kai mai mulki ne, ka ƙi ka bauta Allah yadda ya kamata, kana ganin mai sarauta ne kai, ka ƙi ka bauta wa Allah yadda ya kamata. To lokacin da zaka shiga kabari shine lokacin da zaka yi nadama, nadamar da ba za ta taɓa ja maka wani sakamako mai kyau ba, nadama ce wacce take ba ta da amfani. Fa ya ajaban li'ainin tanamu wa talibuha lam yanam. Yace ku yi mamaki da idaniyan da ta tafi dare ta kwanta take ta sharɓar bacci, Allah kuma da yake neman ka zo ya gafarta maka baya bacci. Mala'ikun da suke neman ɗaukar ranka ba sa bacci, amma kai ka kwanta kana bacci tun 8 na dare har 11 safe, sallar asuba ma babu ita. An ya bala'i ne da musiba. Mala yake cewa to ina kai ya kai cansa. Mala yake cewa ai wannan abu ne wanda yake na kaito. Yake cewa mata tahzuru mimma tu'idu wa tuhaddidu, yaushe ne zaka gargadu daga abin da ake maka alƙawari na azaba, narkon azaba? In ji malam. Yace mata la yuhlaka zajirul wa'iz wa in shaddada. Yace yaushe ne ka sani lokacin da ba a taba halakar da sakamakon mai wa'azi? Duk mai wa'azin da ya zo ya wa'azi ba a halakar da ladansa, ko da ya tsananta, ka dage ka tsananta kana wa'azi, ba wanda zai hambarar da ladanka, ba kuma halaka a cikin binsa, ba kuma halaka a cikin shi malamin. Mala yake cewa ila mata anta bainal futuri wattawani tataraddudu. Mala yake cewa har izuwa ina ne, kamar kai malam, kamar haka har izuwa ina ne, kamar ɗan tsakanin nan ne fa ya rage yanzu mu tsakaninmu da tashin alkiyama. Ɗan hakan nan bai ma kai haka ba, shi ya rage mana tashin alkiyama. Mala ce to kai ina hankalinka yake? Ina hankalinka yake baka tsayawa ka yi tunani, ka gargadu daga abin da ake ma magana na narkon azaba ko narko na wato ainihin ni'ima. Wa mata tadrimun nar al-khawf fi qalbika wa tatawaqqada. Yaushe ne zaka tsaya ka tabbatar wa zuciyarka da tsoron wutar da ake maka alkawarinta? Ila mata hasanatuka tadmahilu wa sayyi'atuka tatajaddadu. Izuwa ina ne zaka daina bata ayyukanka na gari, kana kullun shiga cikin munanan ayyuka?
Ila mata la yuhlaka, mala yake cewa yawman fihi al-khuldu tantiq, mala yake cewa mata tahdiru yawman fihi al-khuldu tantiq wa tashhadu. Mala yake cewa zuwa ina ne, yaushe lokacin da za a zo ranar da duk wata gabbai da fatocinka za su yi magana, za su ba da shaida. Ai Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani, Allah ya gaya mana ranar da me, ranar da hannaye za su yi magana, ƙafafu za su yi magana, gaban mutum za su yi magana akan abin da ya kasance yana aikatawa a nan duniya. Mata ta turku ma yafna fi ma la yunfaz, yaushe ne ba za, yaushe har zuwa yaushe ne ba za ka yi watsi da abin da yake a cikin gidan da yake ƙararre ba matabbaci ba. Mata ta hubbu bika fi baharil wujudi, fi baharil wujudi rihul kaufi war raja, yaushe ne za ka ƙyale kanka ka ci gaba da garan ramba, ba za ka yi sauri ka kunna nutsu a cikin kogi na kwaɗayi da tsoro zuwa ga rahamar Allah ba. Mata ta kunu fil laili qa'iman idza saja, yaushe ne ka kasance a cikin dare lokacin da dare ya raba ya tafi karewa, ka tsaya kana yin qiyamul laili. Ainal ladhi amilu maulahum wa samu hawajiran nahara fasabaru wajtahidu. Har izuwa yaushe ne, ina mutanen da suka kasance suka yi aiki tukuru zuwa ga maulansu Allah, maulanmu Allah, wa samu suka yi azumi, hajirun nahara, suna ƙauracewa rana, su fasbiru, suka yi haƙuri, wajtahidu, suka yi wato ainihin jihadi. Laqad saru, haƙiƙa ma da yake cewa mun gabato, an gabato zuwa tafiya ta yi tafiya, wa takallafta wa fatuka ma wajidu, wafatinka ya zo, babu abin da aka samu a cikin fayil ɗinka na aikin alkhairi, kaga bala'i ya faru. Tafiya ta yi tafiya, sauri, wannan bala'i ne da musiba. A ce tafiya ta yi tafiya, kana can kana shirme, duniya ta yi maka daɗi. To mala ya ce izuwa yaushe ne ba za ka rabu da wannan soye-soyen duniya ba. Wa baqiyat fi aqabihim wa in lam talhaqu bi aduwwi, gashi zaka haɗu da uquba ko da a ce baka haɗu da magauta ba. Mala ya ce ya na'iman laili mata tarqudu, ya kai wanda kake bacci da daddare baka qiyamul laili, yaushe zaka farka? Qum ya habibi, ya ce tashi ya kai masoyina, qad danal mau'idu, alƙawari ya gabato, ma'ana lokaci na alkiyama ya taho. Man nama hatta yanqadi lailuhu, wanda duk yake kwanciya ya bacci tun farkon dare har ƙarshen dare baya tashi, lam yablughal manzila aw yajhadu, baya taɓa kaiwa wani matsayi, ko a duniya yayi kuɗi ko ya samu wani matsayi a siyasa, in dai yana shargoliyarsa da daddare ya kwanta. Ai zaka ga mafiya yawan mutane ba sa bacci da daddare, ƙiyamu layl kawai suke da addu'a. An kawo ruwaya aka ce Abu Hassan al-Ash'ari, babban bawan Allah nan, malamin nan, shekara 20 ya a rayuwarsa, wasu ce shekara 40, alwalar sallar isha da yake ke sallar asuba, baya bacci da daddare sai dai da rana, saboda kawai tsantsar bautar Allah madaukakin sarki. Malam yake cewa a faƙulli zawil albab ahli tuqa, to a faɗa ga zawil albab, ma'abuta hankali, ahli tuqa, waɗanda suke masu taƙawa. A mala ya ce qatratul ardi lakum maw'idu, haƙiƙa ya kasance qatratan kamar ka ce siradi, ko ka ce kamar irin flyover, to ya rage muku irin wannan, kun zo tsakiya, ya rage kawai gangara za ku yi, ku ƙarasa ku sauka, sai wani abu ya bujuro muku, lakumul mau'id, wanda yake na alkawarin Allah. Ma'ana shine ko ka mutu, ko tsufa ya riske ka, ko a ce kuma yau babu kai ga baki ɗaya. To malam yake kawo wannan. Don haka dole ne mu tsaya mu lura da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nusar da mu, mu tsaya mu wato ainihin shagaltu da Allah Maɗaukakin sarki, musamman ƙiyamu laili abu ne mai kyau, azumi Litinin da Alhamis abu ne mai kyau, sunna ce ta manzon Allah. An rawaito hadisi daga ruwayar Imam Muslim, an tambayi manzon Allah, me yasa kake yin azumi ranar Litinin? Manzon Allah ya ce ranar ita ce aka haife ni, ina murna ne saboda ranar aka haife ni, ina godiya ga Allah. Sannan ya ce ran Alhamis kuma rannan Allah yake ɗaukaka ladan bayi gaba ɗaya, Zuwa gare shi, amma banda na wanda suke yin gaba da juna. Duk wanda yake gaba da ɗan uwansa, Allah ba zai ɗaukaka ladansa ba. To Allah ka ɗaukaka ladan mu baki ɗaya. Allah ka sanya mu daga cikin waɗannan bayi. Za mu takaita a nan saboda lokaci. Za mu ɗan yi jan hankali ga 'yan uwanmu wanda yake neman taimako zuwa ga 'yan uwanmu da suke Jigawa, waɗanda suna buƙatar taimako sosai da sosai wajen yadda Allah ya jarrabe su da ambaliyar ruwa, wanda yake da abinci ko kuɗi ko sutura, duk abin da Allah ya horewa mutum, yana da kyau ya nemi ƙungiyoyin da suke kai musu tallafi ya tallafa domin tallafa musu. Suna buƙatar tallafi sosai. Allah Maɗaukakin sarki ya yaye musu damuwa da ƙuncin da suke ciki, don sosai suna buƙata. Musamman mawadatanmu, muna cikin unguwa ta mawadata, ku dage ku yi aikin Allah, ku dage ku yi aikin Allah. Allah Maɗaukakin sarki yana yekuwa, yana manzal ladhi yuqridullaha qardan hasana, wane ne wanda zai bani rance? Allah yana ka bashi rance, rancen da kuma ba kai ka san gun Allah zai tafi ba, a'a, gun dan uwanka musulmi zai tafi. Don haka Allah ya ce ku bani rance, rancen da a ranar alkiyama zan ninka muku, in ninninka muku ninkin ba ninki, ninkin da ba shi da adadi. Don haka mu dage mu taimaka 'yan uwanmu da suke Jigawa, Allah ya kai musu ɗauki da tallafi. Wannan damuna mai albarka, Allah ya albarkance mu da ni'imomi. Sannan kuma jan hankali dai har ila yau zuwa ga matasa, matasa masu ɗaukar ranakun irin kamar yau ko gobe da yake na da ake cewa independent. A zahiri na gaskiya na ainihi mu musulmai ne. Na farko, dimokuraɗiyya ba dacewa ta yi da mu ba, ba ya ce muka iya dole ne mu bi. Amma kuma bai kamata a ce matasa su ɗauki wannan lokaci lokacin iskanci ba, lokacin da za ka je ka sai riga kai ta zane-zane, mahaifinka yana can ko kwano ɗayan tuwo ba shi da shi. Kaga wannan albazanzaranci ne da musiba da bala'i. Sannan da tafiya kulob, joyin joyin, event center da matasa da 'yan mata suke yi, wannan haramun ne, kuskure ne, bai dace ba. Don haka matasa dole mu wa'azantu da wannan, mu kula domin rayuwarmu ta yi albarka, mu haɗu da Allah lafiya. Sannan kuma shi kayin kansa independent, idan ka koma a ainihinsa, me kake moruwa da shi? Ya ilahil alami ne, yanzu muna karatu ba aka ɗauke wuta, ba ruwa, ba wuta, babu ingantaccen tsaro a ƙasar nan. To me dimokuraɗiyya ta tsinana mana? Babu abin da muka amfana da ita. Don haka kuma malamanmu na addini suna cewa kare ma bai dace a yi masa dimokuraɗiyya ba. Wanda in ka koma ga baki ɗayan cikin constitution nan muka karanta babun da yake magana akan cewar wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun fa ulaika humul fasiqun fa ulaika humul kafirun. Duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, kafiri ne, fasiki ne, azzalimi ne. To bayan da muka iya ne, dole mu aiki da constitution din, amma ba dan muna so ba. Don haka malamai suka ce to wannan an yi sauƙi. Amma kai kuma da ba a ce lalle zo ka je bikin independent ɗin nan ba, me ya kai ka? Ka zauna ka je ka nemi kuɗinka, ko ka zauna ka yi tilawar Ƙur'ani ya fi ma, ko kai ambaton Allah. Don haka muna kira da matasa da ita kanta gwamnati su ji tsoron Allah, su tsaya tsayin daka. Tsaro bai isa ba a ƙasar nan. Tsaro, muna fama da halin tsaro yanzu. Gashi kai matashi in kana da hankali, wata 9 a ce ana yin yajin aiki ba karatun boko. To ina shi independent, ina dimokuraɗiyyar take? Me ranarta? Yanzu a zaure duk ran da ka ɗauki littafi ka zo za a karantar da kai, ba yajin aiki. Ran Alhamis da Juma'a shi kaɗai ake yajin aiki, shi ma na hutu ne. Amma matasa suka ƙi karatun Allah aka tafi na duniya, wanda su kuma 'ya'yan masu mulkin nan 'ya'yan suna waje, suna karatu a waje. Ba laifi ba ne don mutum ya kai ɗansa waje, amma yana matsayin shugaba a ce 'ya'yan talakawan da yake mulka suna cikin halin kaka na kayi, ba daidai ba ne wannan. Don haka yana da kyau a ce 'ya'yan talakawa 'ya'yan shugaba ne. Duk mai mulki, duk ɗan talaka ɗansa ne, domin ya ɗauki ragamai ya ce zai iya kula da kowa. Kana da haƙƙi matsayinka na ɗan ƙasa a kula da kai. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Zaɓe da yake tahowa, Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari masu son mu, masu kishin addininmu. Allah ya Ubangiji, ka kawo mana ƙarshen wannan tashin hankali da tsadar rayuwa da kunci da wahalhalu. Allah ya Ubangiji, muna roƙonka dan tsarkin mulkinka, Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen tashin hankali da firgici da razani. Ya Allah, muna roƙonka ka zauna mana da ƙasar mu lafiya, ka zaɓa mana shugaba nagari. Ya Allah, ka zaɓa mana shugaba nagari. Allah ya Ubangiji, ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah ka karya kafirci da kafirai. Allah ka karya kafirci da kafirai. Allahumma a'izzal islam wal muslimin. Allah ka ji kan iyayenmu da suka mutu. Allah ka ji kan iyayen iyayenmu. Allah ka saka musu da gidan aljanna. Malumin mu ilmu wal qur'anu, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir Allahumma a'daka a'da ad-din wa ansur ibadaka al muwahhidin. Allahumma a'in, Allahumma a'izzana bi ta'a wa la tuzillana bil ma'siyah tarfat 'ayn wa la aqalla min dhalik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa la hawla lana wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.